Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna maraba da ku a cikin wannan shiri namu na Sirrin Kuɗi. Shiri ne wanda kamar yadda kuka sani yake kawo muku maudu'ai waɗanda ake tattauna batutuwa da suka shafi kuɗi. A yau ma dai bayaninmu akan kuɗi ne, sai dai yau labarin zai sha bamban. Labari ko zai sha bamban kamar yadda na ce, saboda yau maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne wanda zai ɗan motsa zuciya, zai taɓa zuciya. Saboda abu ne da ya ta'allaka da rayuwa da kuma mutuwa. Na san mutuwa ba abu ne da mutane ke so ba, amma abu ne wanda kowa yana da tabbacin cewa sai ya mutu. Sai dai yaushe ne, wannan abu ne wanda kuma babu wanda ya sani. Masu kallon mu za su ce, me ya shafi kuɗi kuma da mutuwa? Lallai akwai alaƙa a tsakaninsu, domin duk abin da ka samu a duniya za ka same shi. Sannan kuma lokacin da mutuwa ta zo, akwai abin da za ka bari. Me zai faru da wannan kuɗin ko kadarori da ka mallaka bayan ka mutu? Na san kun san amsar, amsar ita ce gado. Kuɗin nan zai je a gado. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine yadda ake tsara wannan gado, a turance estate planning kenan. Wannan shine abin da za mu tattauna, idan kuma kun shirya sai mu dukufa a cikin shirin. Abin da za mu fara tattaunawa a kai shine, shi idan aka ce tsara gado, shin dama gado ana tsara shi? Dama gado ba Allah ya riga ya raba ba? Tabbas Allah ya riga ya raba gado, amma akwai tsarin da ake yi domin a tabbatar cewa an sauke wannan haƙƙi na gado kuma mutum ya yi abin da zai amfane shi ko bayan rayuwar shi. A taƙaice, idan aka ce estate planning ko kuma tsara gado, wannan yana nufin wata hanya ce da mutum yake tattara duk abin da ya mallaka da kuma na kadarori, dukiya da ya mallaka, bashi da ake bin shi da kuma nauyin da ya rataya a kan shi, ya tattara wannan bayanan wuri ɗaya tare da kuma duk magadan shi, domin idan ta Allah ta kasance, ya zama ya sauƙaƙa wannan hanya da ta rabon gado. Wannan shine a taƙaice abin da wannan tsarin yake nufi idan muka yi la'akari da tsari na shari'a. A al'ada akwai tsari na will da ake cewa a turanci, wanda wannan tsari ne da mutum yake yi ya rubuta ya bar wata wasiya ce ya za a gaje shi ko kuma wa zai gaji abubuwan da ya mallaka. A wannan tsari mutum yana iya da damar ya zaɓi duk wanda yake so, ya ce wane wane, ko yana da alaƙa da shi ko ma bai da alaƙa da shi. Yana da damar ya ce ga wanda yake so a mallaka ma gidan shi na wuri kaza ko abin shi kaza ko abin shi kaza bayan mutuwar shi. Yana kuma da damar ya ce cikin 'ya'yan shi ma ko kuma iyalin shi ma ba za su gaje shi ba saboda wani dalili nashi. Wannan shine tsari na al'ada, amma mun san cewa a addinin Musulunci gado abu ne wanda Allah ya riga ya tsara shi. Kai da za a gada baka da damar ka ce wa za a ba wannan, wa za a ba wancan, in dai har yana cikin tsarin magadanka. Sai dai akwai ƙofa da aka bar maka wadda za ka iya yin wasiya. Waɗannan abubuwa ne waɗanda za mu tattauna a cikin wannan shiri, amma mun fara da bayani ne akan me ake nufi da wannan tsara gado, don kuma mu fahimci cewa ba wai mun zo da wani abu ba ne sabo wanda ba mu sani ba, sai dai wasu dabaru ne waɗanda mutum ko kuma wani ilimi ne wanda mukan ɗan yi sakaci da shi, har ta Allah ta kasance sai mu ga bayan mutuwa magada ana ta famar ya za a yi, ya za a yi, ko kuma har tsawon lokaci ana gano wanda suka tara dukiya da yawa, ana binciko ina dukiyoyinsu suke. Wannan shine manufar wannan shiri namu na yau. Idan aka ce tsara gado, yana ƙunshe da rukunai guda uku. Na farko akwai tattara kadarori da kuma nauyi da yake akan mutum. Yana da kyau kowane lokaci, tunda ba mu san yaushe ne za mu mutu ba, yaushe ta Allah za ta kasance, ya zama koyaushe muna da record, muna da a rubuce wurin da muke tattara abubuwan da muka mallaka, abubuwan da Allah ya hore mana waɗanda muka mallaka, da kuma nauye-nauye da ke kanmu na al'umma ko kuma hakki na mutane ko na kamfanona wanda ya shafi bashi kenan. Kamar yadda muka sani, idan mamaci ya mutu a tsari na shari'a, abu na farko da ake gaggauta yi wanda ya shafi kuɗi shine biyan bashi. Domin bashi abu ne mai matuƙar nauyi kuma hakki ne na mutane. Ana so a sauke mishi wannan hakkin domin ya fuskanci abin da yake gaban shi.
Haka kuma ko a wurin rabon gado, Allah yana gaya mana cewa idan aka in ya Allah a cikin ayoyi na rabon gado yana magana cewa bayan an biya bashi ko kuma wata wasiya da mutum ya bari, shine ake abin da ya saura ake rabawa gado. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya zama ya tattara bayani don kar ya ba magadan shi wahala na cewa menene da me ya mallaka, sannan wani nauyi bashi yake a kan shi. Wannan hanya ce wadda za ta kawo sauƙi duk lokacin da ta Allah ta kasance an san da me da me yake da shi, an san ina za a samu bayanan waɗannan abubuwan. Sannan kuma an san waɗanda ke bin shi bashi na kuɗi, an san nawa ne suke bin shi, sannan kuma ya bashin ya samo asali. Kar mu manta, Allah ya mana umarni da cewa mu rubuta bashi. Idan muka shiga yarjejeniya ta bashi, to ya kamata mu rubuta shi. Wannan umarni ne na Allah wanda kuma amfanin shi a bayyane yake, a zahiri yake, kowa ya san amfanin yin haka. Wannan kenan. Daga cikin dabarun da mutum zai iya yi na tattara waɗannan bayanai, ko dai ya zama ya rubuta a wasiyar shi, ya samu diary ko wani wuri makamancin haka nan, ko ya rubuta wuri na sirri ya adana, ya zama shi ya san inda yake, sai kuma wanda ya sa ba ya zama ya sanar da wani, saboda idan bayan ran shi an san ina za a samu wannan bayanin. Akwai kuma hanya ta cloud services, hanyoyi na zamani wanda mutum zai iya amfani da kaman Google Drive misali, ya zama ya cika yana da wani wuri da ya rubuta duk waɗannan abubuwan, sannan kuma yana da scan copies, yana da ma'ana takaddun, hotunan takaddu in na kaddarori ne ko wani abu, duk ya ɗora su a wannan Google Drive ɗin da ake cewa, ko kuma duk abin da ya zaba na cloud service. Idan ya yi haka, bayan rayuwar shi akwai wani setting da ake yi da tsari na Google wanda ake ce ma legacy account. Wannan tsari ne wanda za ka je ka saka wane ne wakilinka. Idan har aka ɗauki lokaci ba wani abu da ka yi da account ɗinka na Google, ma'ana baka tura saƙo ba, baka buɗe saƙo ba, baka ƙara wani abu ba, yana nuna cewa akwai matsala kenan. La'alla matsala ita ce baka da rayuwa. Za ka faɗi cewa misali idan na yi wata 1 ko wata 3 ban yi wani abu da wannan account ɗin nawa ba, to a sanar da wani, sai ka faɗi a email address nashi wanda za a ba shi dama ya zama zai iya buɗe duk abin da yake cikin Google naka, zai iya duba drive ɗinka, zai iya ganin wasiyar da ka bari, zai iya ganin duk wani abu mai muhimmanci wanda ka tattara, wanda a lokacin rayuwarka ba za ka so a gan shi ba. Domin ko idan kana da rayuwa, ba za ka so a ce kowa da kowa ya san ko kuma magadanka dukansu sun san me kake da shi ba a ko'ina. Wannan sirri, akwai wani mataki na sirri wanda ba kowa zai so a sani ba. Kana son kawai sai in ya zama gado ne, ya zama baka nan, sannan za a san wannan bayanin. To wannan dabara ce da mutum zai iya amfani da ita domin ya zama ya yi setting wannan legacy account, ya zama ba wani bayani da zai bace bayan rasuwar shi. Wannan kuma zai tabbatar da cewa duk abin da ya mallaka an san shi, an san ina yake, ana da labarin shi. Sannan kuma zai kuma tabbatar da cewa duk wani bashi da yake da an rubuta shi a wurin domin a nemi masu bin bashin nan, sannan a gaggauta biyan su bashi kafin a shiga ga maganar da ta shafi rabon gado. Wannan dabara kenan. Mun kuma mai bayani na dabarar rubuta wasiya wanda mutum zai rubuta a takarda, yana iya samu wuri wanda yake killatacce a gidan shi ko kamar irin safe box haka wanda zai aje wannan wasiyar. Duk lokacin da ta Allah ta kasance, za a iya duba wannan wasiyar, a duba a ga me da me yake ciki. Wasiya kuma bata ƙunshi kuɗi kaɗai ba, har ya kake so a binne ka, ya kake so wa zai maka sallah, wa zai maka wanka da sauransu, duk wannan yana ƙunshi a cikin wasiya. Amma dai tunda muna bayani ne akan kuɗi, to za mu taƙaita ne akan abin da ya shafi kuɗi a ɓangare na wasiya ɗin kenan. To wannan kenan. Sannan yin wasiya abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda Musulunci ya ƙarfafa mana gwiwa akan mu ci gaba da yin shi, kada mu ɗauki lokaci ba mu yi wannan ba. To wasiyar nan ko ka rubuta kamar yadda muka ce a rubuce a zahiri ka adana, ko kuma kana iya ka rubuta ta hanyar amfani da cloud services, Google Drive ko wani abu makamancin haka nan, domin ka adana sirrinka a wannan wurin.
Bayan haka kuma akwai kuma tsari na trustees da ake yi na amintattu. Akwai wasu kamfanona da ake ce ma trustees, financial trustees. Waɗannan kamfanona ne waɗanda su suna an gina su ne domin su riƙe ire-iren waɗannan amanan wanda za ka iya mallaka, za ka iya ba da duk abin da ka mallaka ko abin da kake so ya zama su suke kula da shi. Ko bayan mutuwanka za su nemi waɗanda ka ce a ba wannan kadarorin ko dukiyar, su neme su a ba su wannan haƙƙi da yake nasu. In kuma abu ne wanda za a ci gaba da juyawa ana kawo musu amfanin wannan kadarorin, sai a ci gaba da haka. In ma ka yi waƙafi, wannan trustees ɗin duk za su iya yin amfani da wannan dama da ka ba su da kuma kadarorinka da ke hannunsu domin ya zama suna gudanar da, suna zartar da wannan wasiya da ka bari. Wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyin da ake tattara bayanai na kaddarori da mutum ya mallaka da kuma nauyi da yake kan shi, ma'ana assets and liability kenan. Rukuni na farko kenan a tsara wasiya ko kuma tsara gado. Rukuni na biyu shine abin da ya shafi yin wasiya. Ita wasiya, kamar yadda muka ce kuma kamar yadda kowa ya sani, Musulunci ya riga ya tsara magada, su waye magadanka tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya zama ka mutu baka bar kowa ba, Musulunci ya faɗi ya kamata a raba gadonka. To amma akwai dama da aka baka a hannunka. Wannan damar ita ce ta 1/3 abin da ka mallaka a mafi yawa kenan. Ba dole ba ne ka yi amfani da shi, amma abu ne mai kyau idan za ka yi amfani da shi. Wannan wasiya dama ce wadda za ka iya mallaka ma wasu daga cikin mutane da suke makusantanka amma ba su da gadonka, sharaɗi ya zama ba magadanka ba ne. To hanya ce da za ka iya mallaka musu wani abu da ka mallaka, la'alla saboda zumunci ko zama tare da aka yi, ko kuma an nemi dukiyan tare sun maka hidima, kana so ka saka musu, domin yanzu idan baka nan ƙila iyalinka ba za su ci gaba da yin aiki da su ko su kula da su kamar yadda kai kake yi ba. To wannan dama ce gare ka da za ka iya yin wasiya, amma wasiyan nan da sharaɗin na dai duk wanda za ka yi ma wasiyan nan bai cikin magadanka. Na biyu kuma adadin kuɗi ko kadarori da za ka yi wasiya ba zai wuce 1/3 na gaba ɗaya jimilla abin da ka mallaka ba bayan an biya bashi. Wannan su ne sharuɗan wasiya. Sannan kuma a cikin wasiya za ka iya kai wasiya ka ba da, ka bar wannan a matsayin ka bar wasiya na cewa idan ka mutu a yi amfani da dukiyarka domin a yi sadaka, wata sadaka jariya ko wani aiki alkhairi domin kai ma ka amfana ba ko bayan rayuwarka. Sai dai a nan ya kamata mutum ya sani cewa abu ne mai kyau kai irin wannan wasiyar, amma kada ka dogara, ba abin dogaro ne ba. Duk da cewa hakki ne, wajibi ne idan kai wasiya a zartar da ita kamar kana raye. To amma kar ka yi dogaro, tun kana da ƙarfinka, kana da rayuwarka, kana da dukiyarka, me zai hana kai amfani da wannan damar kai ka gina ma kanka hanya ta sadaka jariya, ka yi ayyukan alkhairai wanda ko bayan rayuwarka za ka ci gaba da amfana. Amma wannan ba yana nufin kuma ba za ka yi wasiya ba. Ko da ka yi ayyukan alkhairan da yawa, ka yi auqaf ma waƙafi da yawa, to yana da kyau ya zama cewa kuma ka yi wannan wasiyan, shi ma ƙari ne ka samu. Ba wai laifi ba ne, abu ne bal abu ne ma mai kyau. Wannan kenan. Gaba ta uku da za mu yi magana a kai shine shi kan shi rabon gado. Amma nan ba wata magana za mu yi ba doguwa, saboda gado dai Allah ya riga ya raba shi. Mun sani a cikin Suratul Nisa Allah ya raba gado a dunkule a ayoyi guda uku. Ayar yusikumullahu da kuma ayar da take gabanta walakum nisfu ma taraka azwajukum da kuma ayar ƙarshe a cikin Suratul Nisa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Waɗannan ayoyi a dunkule sun gaya mana waye magadan mutum, ya za su gaje shi gwargwadon yadda hali ya kasance, ma'ana gwargwadon dawa-dawa yake raye a cikin magadan shi. Don haka ba za mu yi bayani akan wannan ba, malamai su za su yi bayani, kuma kotu ta shari'a ita take da hurumin ta raba wannan gado gwargwadon yadda Musulunci ya tsara. Amma dai a dunkule waɗannan su ne rukunai abubuwa guda uku da ya kamata mutum ya yi la'akari da su lokacin da yake yin wasiyar shi, ko kuma su ne abubuwan da suka dunkule suka samar da wannan tsari na estate planning. Wannan kenan.
Sai mu yi magana akan abu na gaba. Masu sauraron mu, na san a zuwa yanzu za ku yarda da ni cewa lallai yin wannan tsari yana da muhimmanci, kuma kun fahimci ina muka dosa. Na sa a farkon shirin mutane za su ce, me ya kawo maganar gado kuma ana maganar kuɗi? Amma yanzu na san mun fahimci haka, kuma wasu za su yi tunanin gado ai an riga an raba gado. Tabbas gado rababben abu ne, amma akwai gudunmuwar da za ka bayar tun kana raye domin ka sauƙaƙa ma magadanka, ka sauƙaƙa ma kanka, kuma ka amfanar da kanka kai ma bayan baka raye. Yanzu masu sauraro za su ce, a dunkule, a gurguje, wani matakai ne za mu iya bi idan muna so mu yi wannan tsari? Matakai ne waɗanda za mu iya dunkule su kamar zuwa matakai guda uku. Duka mun yi maganan su a baya, amma za mu kawo su a jere domin mutum ya san me ya kamata ko ya ya kamata ya fuskanci abin. Na farko shine mutum ya rubuta wasiyar shi. Wasiya a nan, in aka ce ka rubuta wasiya, ya ƙunshi duk wani abu da ya shafi duk wani abu da kake so a yi bayan ka mutu. A ɓangare na kuɗi, me kake so a yi da kuɗinka? Kason da aka baka dama, kana da damar ya za a yi, shine kaso 1/3 mafi yawa na abin da ka bari. Duk abin da ka sauran ba naka ba ne daga wannan lokacin, ya zama na magada ne. A wasiyan da za ka rubuta, yana da kyau ya zama ka lissafa duk wata kadara da ka san ka mallaka. Na biyu, duk wani bashi da ake binka ko kuma wani alkawali da kai ko wani abu da kake so ka cika, yana da kyau a ce duk ka rubuta shi. Bayan ka yi wannan, sai asalin wasiyar, wadda kana iya ba da sadaka, kana iya yin waƙafi da 1/3 na dukiyarka ko ƙasa da haka, ko kuma ka ba wasu waɗanda asalinsu ba magadanka ba ne. Idan kana da ra'ayin haka, to ka rubuta, ka tsara wane, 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 cikakke yanda za a gane waye shi, cikakken sunan shi, yanda kowa zai fahimci in an karanta an san ga wanda kake nufi. Ka faɗi kaso nawa ko me za a bashi a cikin dukiyarka. Ka lissafa duk waɗannan mutanen da kake so kai musu wannan alkhairi. Kana so a maka wani sadaka, shi ma ka rubuta. Kana so a yi maka wani waƙafi, a samar maka da wani waƙafi, shi ma ka rubuta. Masu sauraronmu da masu kallonmu, mun yi bayani cikakke a cikin maudu'in da ya gabata akan waƙafi. Me ake nufi da waƙafi, ya yake aiki, menene muhimmancin shi, wani irin gudunmawa ya bayar a rayuwa wurin gina rayuwar al'umma. Idan baka kalli wannan maudu'in ba, yana da kyau ka kalle shi domin ka gwama shi tare da wannan dan ya baka cikakkiyar ma'ana. Wannan kenan. Idan ka gama duk lissafin me zai faru da wannan 1/3 na dukiyanka, ka tabbatar tsarin ya yi daidai da shari'a. Ta ya za ka tabbatar ya yi daidai da shari'a? Shine duk wanda za ka yi ma wasiya ya zama ba magajinka ba ne. Sannan duk wasiyan da za ka yi, idan aka tattara ta gaba ɗaya, kar ya wuce 1/3 na dukiyarka. Mun maimaita wannan lokuta da yawa. Sannan duk abin da kake so a yi da kuɗinka, ka tabbatar abu ne wanda zai amfane ka don lokacin baka raye. Kar ka zo ka ba da dukiyarka ga abin da zai zama aiki na ɓanna, bai daidai da aiki na shari'a ba. Mataki na biyu shine ka fahimci su wane ne magadanka. Ka san magadanka. Wannan yana faruwa, duk da cewa yanzu ya rage faruwa, amma a lokutan da suka gabata da ana yin fatauci, akan samu mutane suna da mata wurare daban-daban, suna da 'ya'ya wurare daban-daban, ba tare da sau 'ya'yan sun san ko kuma duka dangin sun san juna ba. To yana da kyau mutum ya tabbatar cewa duka magadan shi sanannu ne, an san ina suke, an san su, saboda koda ta Allah ta kasance. Wannan kenan. Abu na uku shine shawara ce ga remu gaba ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka samar da waƙafi. Mun yi bayani akan waƙafi kamar yadda na ce. Ka yi ƙoƙari ka samar da waƙafi akan dukiyarka. Wannan shi zai amfane ka ko bayan rayuwarka. Mataki na huɗu shine idan ka tattara wannan wasiyar taka, ya zama akwai wani wanda ka saka, wani amintacce wanda ya san inda wasiyarka take. Lokacin da duk baka nan, zai iya ɗauko wasiyar nan ya karanta domin kowa ya san menene yake cikin wannan wasiyar. Mun faɗi hanyoyin da mutum zai iya yin haka. Mataki na ƙarshe, na biyar, shine ko yaushe ya zama kana waiwayan wannan wasiyar taka. Domin za ka yi wasiyar ne yau, kana tunanin koyaushe zan iya yin mutu. Idan ka gama wasiyar ka yau, gobe Allah zai iya kawo maka fatahi ka sake mallakar wani abu. Kaga kenan dole sai lokaci bayan lokaci kana Sabunta bayanan, ma'ana kana updating kenan. Sannan kuma haka, yau baka da bashi, gobe za ka iya cin wani bashi. Yana da kyau a ce kana updated. Ko kuma bashin da ke kanka a da, kila ka yi wasiyarka a yau, sai ba Allah ya ƙara maka rayuwa har bayan shekara 10. Ana sa ran lokacin duk ka biya wannan bashin, kila ka ɗauko wani sabon bashi in har kana ta'ammali da bashi, ko kuma ka sake mallakan wasu ƙadarori, ko kuma ya zama cikin ƙadarorin da kace kana da su ko dukiyar da kake da, wani abu ya faru, ko ka siyar da wannan dukiyar, ko ka kyautar da dukiyar, ko kuma ma wata jarabawa ta samu wannan dukiyar. Idan ya zama baka sabunta bayanin, to za ka bar rigima bayan mutuwarka, domin magada za su ce ga abin da kace ka mallaka, ko kuma ga iya mutanen da kace suna bin ka bashi, ko kuma baka faɗi kana da wani abun ba. To sai ya zama cewa ya samar da wani rikici a wurin wannan rabon gado. Wannan kenan. To wannan su ne matakan da mutum zai bi domin tsara wannan wasiya tashi. Daga ƙarshe, abin da nake so in yi kira gare mu, mun dai koro wannan shirin zaddaɗi ana bayani kan ya mutum zai ƙara samun ko ya mutum zai tanadin abin da ya samu, ya zai alkinta shi, ya kuma zai amfani da hanyoyi daban-daban wurin ganin cewa ya lullunka arzikin da Allah ya bashi. To kuma dai an ce ƙarshen alawa ƙasa. Daga ƙarshe dai duk abin da ka samu za ka bar shi a duniya, domin a nan ka same shi. Don haka wannan izina ne gare mu cewa kar mu ta'allaka rayuwarmu sosai sosai ya wuce kima a wurin abin da ya shafi neman kuɗi. Neman kuɗi abu ne mai kyau. Duk wanda ya bi wannan shirin ya san cewa ni ba na cikin mutanen da suke cewa kar a nemi kuɗi. Domin da ina cikin waɗannan, ba zan ma zo in zauna in ɓata lokaci na ina gaya muku ya za ku yi da kuɗi ba. To amma ana son duk abin da musulmi zai yi ya zama yana yin shi ne bainal khawfi war ragba, tsakanin tsoron abin da bai sani ba zai faru, kamar irin tsoron mutuwa, yana rayuwa kamar gobe gobe zai mutu ko yau yau zai mutu. A ɓangare ɗaya kuma ya zama yana sa ƙauna, yana da abin da ake ce ma optimism a turanci kenan, yana ganin kamar yana da sauran lokaci, zai iya sake nema domin ya samu rabon shi. Wannan kenan. So wannan na farko da na ce kar mutum ya ta'allaka rayuwar shi gaba ɗaya akan harkar neman kuɗi, ya daidaita. Abu na biyu, duk neman da za ka yi ya kamata ka nema gwargwadon yadda shari'a ta ce, saboda daga ƙarshe za ka mutu, kuma idan ka mutu duk abin da ka bari daga ranar ba naka ba ne, ya zama na magada. Su duk abin da suka ci halal ne a wurin su, amma kai za ka amsa ina ka samo, ko me ka samu, sannan a ina ka kashe shi, ta wace hanya ka kashe shi. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Abu na uku kuma, ka samar ma kanka abin da zai amfani rayuwarka ko bayan mutuwarka. Kai ka nemi kuɗin nan, Allah ya baka. To don me ba za ka yi amfani da kuɗin nan wurin taimakon al'umma, wurin gina al'umma, wurin yin abin da zai neman maka yardar Allah, wanda za ka ci gaba da samun lada? Duk bayananmu da yawa ɗaya biyu sai mun yi maganar zuba hannun jari, ma'ana investment kenan. To mu san cewa investment ba a duniya kawai ya tsaya ba. Ana yin investment a duniya, amma ana samun ribar investment ɗin nan har a lahira. Ta ya za ka samu wannan riba? Idan har ka yi amfani da dukiyarka ta hanyar da Allah ya yarda da ita, wurin yin sadaka da za ta ɗore, ta hanyar yin waƙafi, ko kuma yi ma al'umma wani abu wanda zai amfane su. Wannan shi ya kamata mu sani, kuɗi ba wai kawai amfaninsu a ci, a sha, a sa sutura, a zauna gida mai kyau, a hau motoci masu kyau, a yawon duniya, a yi sharholiya da bushasha ba. A'a, ka ji daɗinka, sannan kuma ka ma kanka tanadi domin rayuwar da za ta ɗore har abada, babu ranar yankewa. Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Kar ku manta, za ku iya sauraron wannan shiri a manhajoji na sauraren sauti kamar Apple Podcast, Spotify da kuma YouTube Music. Haka kuma za ku iya bibiyan mu, ko kuma in ce ku bibiye mu, roƙo ne gare ku, ku bibiyo mu a shafukanmu na sada zumunta wanda suka shafi Facebook, Instagram da ma TikTok. Bayan haka kuma, idan kun ji daɗin wannan shirin, ku yi liking wannan shiri kuma ku tura ma wasu domin su ma za su iya su amfana da wannan shiri. Haka kuma idan wannan ne karo na farko da kuke kallon mu a tashar mu ta YouTube Al'ummar Mu Podcast, ku yi subscribe. Wannan shi zai ba ku dama ku saurari wasu shirye-shirye da muka yi a baya da ma wasu shirye-shiryen da za mu kawo muku nan gaba In Allah ya yarda. Idan kuna da tambaya ko ƙarin bayani, ko kuma kuna da shawara, ko kuna da maudu'i da kuke so mu kawo muku nan gaba, mu haɗu da ku a comment section. Allah ya ma rayuwarmu albarka, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya amfanar da mu da abin da ya bamu a duniyarmu da kuma lahirarmu. Gazali Ahmad sunana, ina muku fatar alkhairi, ma'assalam.